Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all, ƙararrawa sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora. Kamar yadda kuke gani, a tare da ni akwai babban bako. Kamar yadda al'ada wannan tasha ya kasance, mukan gayyato bayan Allah tun daga kama malamai da ɗaliban ilimi wanda muke tattaunawa da su, musamman ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci da kuma wani maudu'i da ake ba su tattauna. In kuma ɗalibai ne, mukan tattauna da su akan abin da ya shafi a iliminsu da karatunsu. To a yau ma muna tare da babban bako wanda sananne ne a gare ku, yana ɓangare na gashi na Malam Abdulrahman Abubakar Umar ko? Zan so ya yi wa masu kallonmu da sauraronmu sallama a daidai wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan barka da zuwa da fatan an zo lafiya. Kamar yadda kun san shi, mun sha tattauna da shi kuma ya sha zuwa wannan tasha mai albarka. To a yau ma Allah ya dawo da shi daidai wannan lokaci. A kamar yadda zai tattauna mana maudu'i, ban sani ba ko za ka faɗi maudu'in da kanka akan maudu'in da za mu tattauna.
Za mu tattauna akan kamar illoli na rashin girmama na gaba, wato sun haɗa da iyaye ma da dukkan wani mai faɗa a ji, ko maƙoci ko ƙannen mahaifi ko ƙannen mahaifiya da sauransu.
Na'am, to shine gundarin maudu'in kenan ko?
Gundarin maudu'in.
Eh, mahimmancin girmama na gaba.
Na'am.
Duk wanda za a ce yana gaba da kai, menene musulunci ya kira wajen girmama shi ko? To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan so a ɗan gabatar mana, duk da dai sananne ne a wajen mutane, ka ɗan ba mu tarihinka a taƙaice cikin minti 1, tarihin rayuwarka.
Tom, ni da farko sunana Abdulrahman Abubakar Umar. An haife ni a unguwar Hotoro wacce take Nasarawa Local Government a nan jihar Kano. To na fara gwagwarmayar karatu na, na taso na fara haddata Alƙur'ani tun lokacin muna Hotoro har muka dawo yanzu Rijiyar Zaki. Kusan shekarun mu 7 kenan yanzu a Rijiyar Zaki. To a nan unguwar na samu dai na dawo, ta nan ma karatun addini na yakan kama daga nan ina karatun addini, ina karatun boko. Har ta kai ta kawo na samu na haddace Alƙur'ani, na ɗan yi karatuttuka na daidai gwargwado. Sannan kuma yanzu still dai ina nan kuma ina karatun boko shi ma da kyau sosai da sosai. Yanzu ina jami'ar Bayero, ina aji biyu. Na karanta likitan ido, sannan kuma har yau har wa yau dai duk da karatun bokon baya hanawa kuma a yi na addini shi ma.
To masha Allah. To kamar yadda muka sanar a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Zan so a mana shimfiɗa da abin da aka zo mana da shi a wannan ɓangare insha Allah.
Yawwa, akan kamar yadda na faɗa, maudu'in da za mu tattauna shi ne akan illolin rashin girmama na gaba. To wannan ya haɗa da za mu ga su wane ne ma iyaye, wane mahimmanci iyaye addinin musulunci ya ba su.
Ma'ana iyaye su ne na gaba na farko kenan.
Iyaye su ne na farko akan kowanne, kuma iyaye su ne suke taka rawa akan ma tasowar da yanayin yaro yadda zai girmama su, sannan ya girmama na gaba da su, ya girmama 'yan uwansu da ƙannensu da dukkan al'umma gabaki ɗaya. Saboda su wayannan iyayen su kansu kiwo Allah ya ba su, ta kan cewa zai tambaye su akan abin da ya ba su kiwo. To su ne na farkon wanda za su gina yaro ya ce wanda kowane al'umma sai sun yi sha'awarsa.
Na'am.
To wannan shine za mu ga gabatarwa akan wannan, sannan za mu ga ayoyi da hadisai wanda suka ƙarfafa yi wa iyaye biyayya da girmama su. Sannan kuma za mu ga kamar tarbiyya ta matasa da kuma yara ma masu tasowa a wannan lokaci, wane waje ta dosa, lalacewarta da kuma illolin da hakan za su haifar da kuma kamar abubuwan da ya kamata a yi don a gyara wannan, a kawo gyara a cikin wannan abubuwan.
Na'am.
Sannan za mu ga kamar abubuwan da iyaye su ma kansu za su yi ta wanda za su ɗora 'ya'yansu a kan turba mai kyau wacce ko da yaushe ko da bayan babaransu wani 'ya'yan nasu za su ci gaba da zama abin moriya ga al'umma kuma su ci gaba da musu addu'a ko da ba sa nan. Sannan daga ƙarshe su kansu yara za a gaya musu muhimmancin su wane ne iyaye a wajensu, su girmama su, su mutunta su, su alkinta su ta yadda cewa su ma nan gaba za su zama wannan iyayen kuma suna buƙata a girmama su su ma.
Na'am, to wannan mawdu'at ɗin naka da yawa duk za a tattauna a kansu.
Na'am, da a taƙaice taƙaice da za mu gansu insha Allah.
To Allah ya ba mu iko. Eh to masha Allah, to maudu'i na farko menene kace?
Wannan za mu yi gabatarwa akan su wane ne ma iyaye, kamar su iyaye su wane ne su.
To. Na'am.
Na'am, to idan an ce iyaye, iyaye za a iya kallon su ta fannuka daban-daban.
Mm.
Yanzu misali idan aka ce iyaye, iyaye su ne wanda suke taso da mutum. Tunda kamar Allah yana cewa ya halicce mu da tun daga zuwa wani rauni, daga nan kuma ƙarfi ya zo mana.
Mm. Mm.
To tun a wannan lokacin da mutum yake rauni bai san wane ne shi ba. To iyaye na farko dai misali shi mahaifi, shi mahaifi shine yake taso da yaro da shi da mahaifiyarsa ma gabaki ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Dukkan wani need nasu, wani buƙatu nasu da sauransu. Shine duk wannan abun zai iya yin sa ya ga cewa ya samo musu da wannan abun. Dan ita ma ta samu ƙoshin lafiyar da za ta iya kula da wannan yaron da sauran dai duka al'umma gabaki ɗaya.
Mm.
Sannan shi kuma mahaifi shine wanda a ko da yaushe shi yake tsayawa mutum ya ga cewa duk wata matsaloli da suka fuskanto shi ya yi iya iyawarsa ya sauke wannan nauyin wanda Allah ya ɗora masa.
Mm. Mm.
Saboda su kansu iyaye ya kamata su fahimci cewa wannan su kansu 'ya'yan nauyi ne da Allah ya ba su kuma cewa zai tambaye su akan wannan abu.
Mm.
To sai sa shi mahaifi yana da rawa, yana taka rawa sosai akan 'ya'yansa. Sannan sai ita kuma mahaifiya.
Na'am.
Ita mahaifiya ita ce wacce ta taso da mutum tun a yanayin cewa ma bai san wane ne shi ba. Ta shigo da shi daga wani waje daban zuwa wata duniya.
Mm.
Ta zo da shi a lokacin kuma da yake buƙatar a kula da shi, wanda a wannan lokacin in dai aka ce yaro ya taso a maraya, shi kansa yanayin yadda zai taso a ƙa'ida ta lafiyance ma za a ga ba kamar idan ya taso da mahaifiyarsa ba.
Mm. Mm. Na'am.
To sai sa mahaifiya tana taka rawa sosai wajen taso da yaro da ɗago shi har ya zo ya zama abin da ya zama, har kuma mutane su zo su gan shi su san cewa yau wane wane ne.
Mm.
To dukkan wannan abun zuwa wajen mahaifiyarsa zai koma insha Allah.
Na'am. Na'am. To masha Allah. Ma'ana abin da ka yi magana a nan shine su iyaye su ne manya.
Na'am.
To misali tun da ka yi magana akan iyaye su ne manya na farko, to kuma su waye kuma za a kira su a matsayin manya wanda ya kamata a girmama?
Yawwa, to su iyaye su ne na farko, sannan bacin iyaye to akwai, saboda ko lokacin da yanzu an ce idan mutum ya rabu da mahaifansa kamar sun bar duniya, to wanda zai fi kula da su su kuma shine kamar ƙannensu ko yayyinsu.
Mm. Mm. Mm.
Idan wayannan ma babu su, abokanansa da kuma kamar maƙota da sauransu, dukkan na unguwa dai masu faɗa a ji na unguwa, su wane dukkan suna cikin manya kuma sunansu iyaye.
Mm.
To amma yanzu ne abin da ya juya mutane sai suke ganin kamar iya waɗanda suka haife su su ne iyaye a wajensu.
Mm. Mm.
Amma dukkan wani babba wanda in dai ya girmi mutum to yana iya zama, yana iya tsaya mai a matsayin shi ne mahaifinsa.
Inda ya girma mutum kenan. Mm. Na'am. To maudu'i na biyu menene? Abu na biyu da kace za ka yi magana a kansa?
Akwai ayoyi da hadisai wanda suka tabbatar da kan mahimmancin su kansu iyaye.
Na'am. To muna buƙata a ba mutane ko wanda zai ƙarfafe su, dama an ce duk abin da za ka yi kana da hujja a kansa ko?
Na'am,
Wani zai tambaya ya ce to menene hujjar da ta sa a bi iyayen da kuma su na gaban ma, ba ma iyaye ba, lallai ma iyaye ba, wanda yake a gaba da kai wacce hujja kake da ita a musulunci?
na'am, na'am, na'am. To su kama akwai a cikin Alƙur'ani a duk inda a wajaje kamar wajaje guda huɗu wanda na lura da su a cikin Alƙur'ani, duk inda Allah ya hakalto cewa a bauta masa shi kaɗai kuma kada a haɗa shi da komai, to abin da zai zo a gaba shine sai ce ga iyaye su kuma a kyautata musu kyautatawa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Yana ɗaya daga cikin wajaje akwai a Suratu Baqara, akwai aya ta 83 inda Allah ke cewa wa idh akhadna mithaqakum la wa idh akhadna mithaq Wa iz akhadna mithaqakum wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na
Mm. Ah.
wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana.
Mm. Na'am.
Allah yake faɗa, yake tuna bani Isra'ila, yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake faɗa masa Allah yake cewa ka tuna lokacin da bani Isra'ila suka zo suka riƙe alƙawari a gare mu cewa za su bauta wa Allah, daga wajen su suka ce wa bil walidaini ihsana.
Mm. Mm.
Za ga su a iyaye a cikin Alƙur'ani ba a cewa wai iyaye ma kamar a bi su ko kuma kamar a abin da ko da yaushe Alƙur'ani sai dai a ce a kyautata musu.
Na'am.
Dan ce idan an ce a kyautata mutum shine fa akwai abin da mutum ko da akwai lokacin da iyayenka za su yi maka abin da tabbas ba za ka ji da daɗi ba.
Mm.
Amma abin da ake so ko da a fuskarka kada su gane cewa ma ka yi musu wannan abu.
Na'am.
Sai sa a duk Alƙur'ani sai dai ka ji an ce wa bil walidaini ihsana.
Na'am. Mm.
Su iyaye kyautata musu ake yi.
Mm.
Ko me za su yi maka, ko me za akwai lokacin da dole za su ɓata maka rai ko wani abin da za su yi maka, kuma lokacin ma sai daga baya sai ka fahimci cewa wannan abin dan ka zama mutumin kirki aka yi maka.
Mm. Shine wa qada rabbuka ɗin kenan ko?
Akwai ma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kamar suratul Isra kenan.
Eh. Eh, Isra. Mm. Wa bil walidaini ihsana ko?
Allah wa bil walidaini ihsana.
To. Mm.
To da a irin wannan sannan akwai a cikin suratu Nisa'i ita ma still aka ce wa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Mm. Wa mm. Wa bil. Mm. Mm.
Sannan akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wannan inda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan kana so ka ga wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce a kanta akwai stamping, akwai tabbatarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ka kalli ayoyi guda uku wanda suke suratu An'am.
Mm. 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 Mm.
Wannan qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana.
Mm. Wa bil. Mm.
To daga duk inda Allah ya ce a bauta masa, to abin da zai fara zuwa a gaba shine a ba a su iyaye a kyautata musu, a girmama su, a karamta su, kamar yadda su a cikin suratu Isra'i ayat da take faɗa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Mm. Na'am. Mm.
Ce idan ma mutum ya samu ɗaya daga cikin su ko su biyun gabaki ɗayan su, to abin da ake so ya girmama musu, ya girmama su, kada ya kyare su, ya gaya musu kalma mai daɗi, ya kada ya ce musu uf.
Mm. Mm. Na'am. Uff. Mm.
Ba ma maganar da aka ya faɗa musu wata magana ta za ta ɓata musu rai, kamar tir ko wani abu, kamar su maka abu ma irin har mutum ya iya mayar da magana iyayensa su faɗa, ya faɗa, ya gaya musu baƙan magana mara daɗi.
Kamar ya uff kenan. Eh. Eh, ya gaya masu wata baƙar magana kenan mara daɗi.
To haka aka ce uf, ba ma kalma ba, rabin kalma ma ce ma uf ma kan ma ka faɗa musu wannan magana saboda mahimmancin su.
Mm. Mm. Uffan. Mm. Mm. Na'am.
Ko da fa wannan an ce sun ɓata maka rai, sun maka abin da baka ji daɗin ba, amma ka ce kada ka ce musu uf.
Mm. Mm. Uffan. Mm.
Aka ce me ma wakhfid lahum janaha dhulli min ar su ka tausasa musu, ka shimfiɗa musu ma fuka-fukan rahama.
Mm.
Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Mm. Na'am.
Yace Allah ya tausasa musu kamar da suka tausasa mun ina ƙarami. So da iyaye kamar yadda na faɗa na ce tun mutum yana yaro, yanzu mutum ya kalli yaro da yake jariri, examining ɗin shi ya kalle shi, ya cewa wannan a ce a bar shi ya taso da kansa ba wanda suka rene shi, sai yana buƙatar wanda za su kula da shi, yana kwance baya iya komai.
Mm. Mm. Kaga dole yana buƙatar a kula da shi. Yana kwance baya iya komai, kamar yadda ka kawo aya ɗazu a ma'anance, Allahu allazi khalaqakum min da'afin ko summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa ko wato kaga wannan.
Min da'af, na'am. Na'am. Tun mutum yana ƙara yana rauninsa da sauransu, su kuma sai mutum ya zo ya girma, to lokacin da ya daɗa komawa nan da'af ɗin, to shi kuma yana buƙatar 'ya'yan nashi da ya rena a wancan lokacin su kuma su zo su kula da shi, su canji kenan, an samu canji.
Mm. Mm. Su zo su canji kenan. Mm.
Su da ya kula da su, to su ma yanzu su girmama shi, ƙarfinsa ya ƙare, sai su dawo sai su girmama shi, su yi masa abin da ya kamata insha Allah.
Mm. Na'am, kuma yanzu ƙarfinsa ya ƙare. Na'am. Gaba ta gaba shine menene?
Na'am. To sai gaba ta gaba kuma a taƙaice ta kuma za mu ga kamar yauwa akwai hadisai wanda suke nuna mahimmancin su kuma iyaye still.
Na'am.
Akwai hadisin da wani sahabi yake cewa yake nuna gidan Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa ma'abucin wannan gidan ya bani labari cewa ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne Allah ya fi buƙata yake son sa ya fi soyuwa zuwa ga Allah.
Mm. Mm.
Sai ce masa sallah a cikin sallah a farkon lokacinta.
Mm. Mm.
Bacin sallah sai ya ce masa sai ya ce girmama iyaye, wa iyaye biyayya.
Mm. Mm.
Sai ya ce sai me? Sai ya ce jihadu fi sabilillah. Wato kenan ko jihadi yana ƙasan girmama iyaye.
Mm. Mm.
So da wannan ma ya tabbatar da lokacin da bayan sallah ba abin da ya biyo baya sai yi wa iyaye biyayya.
Bayan sallah sai aka yi maganar. Mm.
So da lokacin ma akwai wanda sahabin da ya zo za a fita yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iyayenka suna raye?
Mm.
Sai ya ce eh suna raye.
Na'am.
Ya ce to koma.
To kaga menene hikimar? Ana nuna fardu ainin kenan a nan, wancan kuma fardu kifaya ko?
Wannan fardu kifaya ne, wancan fardu ain ne wanda ba wani baya sauke wani.
Mm.
Dole ne kai ɗin ne kai zaka kula da mahaifiyarka, amma wancan kamar jihadi fi sabilillah wannan za a iya sa wani ya je kula da ya je wannan jihadin insha Allah.
Eh, za a iya sa wani wakili. Mm. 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 Mm.
To sai sa wannan ya nuna bacin sallah, wacce sallah ita ce wanda take riƙe, ita ce amudul Islam, ginshiƙin musulunci.
Ginshiƙin musulunci. Mm.
Daga ita abin da aka fara gaiwa na gaba shine girmama iyaye da yi musu biyayya.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai sa iyaye suna da muhimmanci da kyau da kyau, kuma lokacin da a cikin su kansu iyayen ma sai aka nuna wacce za a ba wa muhimmanci da kyau da kyau.
Mm.
Wanda wani sahabi shi ma still hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa waye waye fi kamata in kyautatawa na fi kusanta na fi kyautata sosai, ya ce mahaifiyarka, ya ce sai wa, ya ce mahaifiyarka, ya ce sai wa, ya ce mahaifiyarka su uku, sannan ya ce sai abuka, sannan ya ce sai mahaifinka.
Mm. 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 Na'am.
To wannan ba yana nuna cewa shi ma fa mahaifin ba za a girmama shi ba, ba za a kyautata masa ba, amma yana nuna cewa ita mahaifiya ita ce tafi mahaifin rauni sosai da sosai.
Mm. Mm. Mm.
To sai sa iyaye.
To misali, tunda ana magana akan girmama na gaba, nan kana ta magana akan iyaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
To na gaban aka ce wanda yake gaba da mutum, kaga zai ɗauki ko yayansa ko wani wanda ya ba shekaru ko wani tsoho a unguwarsu ko maƙocinsa ko waye.
Na'am.
To su kuma ya kamata a mu'amalance su, musamman wanda suke na gaba da ake magana.
Na'am. Na'am. To su misali kamar iyaye ana cewa ma dama a fara daga cikin gida ma kafin a je na waje, wannan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa ni mafi alkhairi a ga wanda ya fi kamata ne ka kyautatawa a rayuwarka su ne ma na cikin gidanku daga farko.
Ya. Mm. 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 Mm.
Yanzu duk wani waje da ka je ka dawo ko makaranta ka je ko wani abu da ka zo na gidanku dai su za ka fara ba labari ka ce abu kaza ya faru ya faru ya faru kaza.
Mm.
To sai sa su ya fi kamata ka ba muhimmanci sosai. Ɗan uwanka, yayanka a saman ka yake.
Mm.
To duk wani abu da ya danganta ya shafe shi.
Mm.
To kamata yayi ka tsaya ka san cewa wannan daga gaban a gaban ka yake.
Mm.
Ka tsaya ka yi masa abin da ya kamata, ka girmama shi, duk wani abu da ya sa ka ka yi masa. Sannan shi ma kuma yayan in return shi ma ya kamata ya san me yake yi, ya san cewa wa'innan ƙannensa ne, ba komai ba ne ba.
Mm. Mm.
Akwai abin da su ma yayyin kuma suke shiga sai su rinƙa katsalandan kama a cikin abubuwan ƙannensu abin da bai shafe su ba misali.
Mm.
Wani abun to sai su rinƙa shiga, to wannan yana kawowa yauwa tarkuhu ma la ya'ni.
Min husnil islamil mar'i kenan?
To akwai
To me ake nufi da hadisin? Min husnil Islami mar'i tarku ma la ya'nihi, ka ga mutum yana sabo ko yana abin da kake hana shi?
Na'am. Yauwa, yauwa, to ba irin wannan ba. Akwai abin da ake yauwa, to akwai abin da ake yanzu mutum ba yadda za a yi ka ga mutum yana abin da bai kamata ba kuma ka ce ai wannan abin da bai shafi mutum ba ne ba.
To wani yana fassara da wannan. Mm. Na'am.
To amma akwai abubuwan da misali kamar akwai abin da ya kamar babba sai rinƙa shiga lamuran na ƙasa, hurumin abin ƙaninsa, abin da bai shafe shi ba, ko ya rinƙa amfani da abinsa abin da baya so, ko kuma irin zai rinƙa yauwa zai zubar mai da girma ta kan cewa su ma wannan yaran ba za su ga mutuncinsa ba.
Hurumin abun nan kenan. Mm. Na'am. Zai zubar mai da girma kenan. Mm. Mm.
To amma idan shi kansa babban ya san me yake, ja girmansa, ya san cewa wa'innan ƙannensa ne.
Ya ja girmansa kenan. Mm.
Kuma sannan akwai ita zuciya tana tare da mai kyautata musu.
Mm.
Idan kana so, ana faɗa ake cewa kowa ba ƙannenka ba, ba ma 'yan gidanku ba, idan kana so mutum ya ji daɗin zama da kai to ka rinƙa kyautata masa.
Mm.
Akwai abin da koma baka ce yayi ba, in dai kana kyautata mai to za ka gaya maka wannan abin.
Mm.
To shi yasa saboda
Tunda dama kaga hadisi ya ce yana daga cikin girmama Allah a girmama tsoho ko wanda yake mai furfura a cikin musulunci, duk wanda yake babba.
tsoho. Na'am, duk na'am to na'am to amma su yanzu kamar matasa suna ganin cewa yanzu har ma wani sara matasa suka ɗauka da mutum ya musu faɗa ma su ce to yana ba mu ci da sha ne.
To,
Abin da mutane suka ɗauka kenan, wai sai wanda yake ba mutum in dai ba mahaifin mutum ba to mutum ba zai gaya masa magana ya ji ba.
su kawai in dai ba mahaifinsu ba. Subhanallah.
Wanda cewa mutum ba zai gane wannan kuskuren da yake yi ba sai ran da wannan iyaye ke taƙama da su, ranar da aka ce ba sa nan ba sa duniya.
Sun tafi kenan. Mm. Mm.
To a nan lokacin zai san cewa ya yi kuskure a rayuwarsa.
Mm.
Kuma sannan shi ma abin sai ya juyo masa, zai zo ya zama babba a unguwa.
Mm.
Kuma bacin shi da bai girmama ba, ya ga yaro ƙarami yana masa magana amma yaron bai ji ba saboda ba ruwanta da wannan abun.
Mm. Tunda ita mutuwa ba ta ba ruwanta da abin nan, kamar yadda muka tashi da wata mutuwa yau ta kaɗa ni sosai. Wani malami ne nan a Malam Auwalu Rijalu.
Na'am.
Shi ma katsam baktatan aka ce kawai sai aka ga ya faɗi kawai. An tashi da mutuwarsa yau.
Na'am. Ba ciwo ba komai.
Kaga akwai ban tsoro. Eh, ba ciwo ba komai.
To duk irin wannan abu ya kamata a ce yauwa yana hankaltar da mutane akan mutuwa.
Ɗan gajeren abu kawai abin nan. To mutane kaga mutum ya gyara rayuwarsa ko matashi ne.
Wallahi,
Kaga shi ba matashi ne, yana da iyali da sauransu. Ɗaya, biyu, uku. Allah ya kawo abin nan ɗin. Akwai ban tsoro.
gaskiya.
To kaga shi ba sai lallai tsoho ba kenan zai mutu.
Ba sai lallai tsoho ba, dukkan wani yauwa mutane suna ganin cewa sai mutum ya girma sosai sannan sai mutum yi ta abubuwan da ba su dace ba lokaci ɗaya katsaham kawai sai a ce kuma.
Eh. Mm. Sai ta abin nan ɗinsa. Mm. To me yasa ba za ka ga kai musu bayani akan hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam Cikin mutane guda bakwai ɗin nan da za a girmama su a cikin inuwa ta ranar alkiyama. Kaga akwai shabun na shafi ibadatullahi ta'ala ko?
Na'am. Na'am, wanda yawwa wanda ya matashi ne har ya girma tun daga samartarsa har ya girmansa, kawai shi zuciyarsa ta allaku da bauta Allah, ta allaku da zuwa masallaci, ta allaku da neman ilimi.
Kaga ai matashi ne har ya kai tsufansa. Mm. Mm. Mm.
Duk wani abu na alkhairi sosai za ka same shi yana cikin aikata wannan abu.
Mm. Mm.
To sai yasa shi matashi abin da ake so tun daga tasowar mutum har izuwa girmansa, har izuwa tsufansa, har izuwa komawarsa izuwa ga Allah.
Mm. Mm. Mm.
Ya ta biyayya, yana yi wa Allah ɗa'a, yana yi masa biyayya ta kan cewa bai san lokacin da wannan mutuwa wacce yake ta ji za ta zo ta zo masa ba saboda.
Mm. Za ta zo masa. Eh, ma'ana abin da kake nufi ka ce a nan shine a duk wanda ya girmama wani ko iyayen wani, shi ma za a girmama nasa.
Na'am. Za a girmama nashi. Dama abin in dai ka girmama na wani, to dole ne wasu za su girmama ka.
Eh, in ka girmama wani kai ma wasu za su girmama ka kenan. In ka wulaƙanta wasu kai ma ba za a bi ka ba.
In ka wulaƙanta, dole ne.
Ko bin na gaba bin Allah ake cewa ko?
Na'am. Na'am.
Kuma haka ne a hadisi gashi mun faɗa yanzu, bin na gaba bin Allah ne, tunda manzo Allah ya ce a girmama tsoho kamar yana daga cikin girmama Allah.
Haka ne tabbas. Na'am.
Kaga Hausawa sun yi hikima a nan, kuma wannan abin ya dace.
Na'am. Na'am.
To wanda misalai zaka bayar a yanzu wanda mutane kake ganin cewa musamman matasanmu da ake magana, dama wannan tasha ta su ce ko ta matasa ce, muna alfahari da su ko yaushe dama akan su ake magana, shi za ga ana yawan gayyata su duk da za mu muna shigo da iyayen, to amma an fi ƙarfafa su matasan inda su ne ake tare da su, kuma su ne masu tasowa, kuma su ne majoritin a cikin al'umma a yanzu, kuma duk wasu abubuwa za ka ga su ne dai suke wucewa gaba.
Na'am. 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 A cikin al'umma. Na'am.
To in wannan matasan suka gyaru za ga insha Allah al'umma ta samu abu mai kyau.
Na'am. Na'am.
To wane misalai za ka ba mu wanda kake ganin cewa baya daga cikin girmama na gaba da matasa suke a wannan zamani yanzu? Ko dai abubuwan da ake amfani da su a zamani na yanzu, ko wasu abubuwa dai na rayuwa da kake ganin wannan ya saɓawa abin da yake girmama na gaba. To ko za ka ba mu misalai a wannan ɓangare?
Na'am. To su misali idan aka ce kamar su manya a unguwa, bacin ma iyayen mutum.
Mm.
Idan mutum duk wani babba a unguwa, abin da yanzu saboda mutanen yanzu kowa yana son cewa idan ya ga wannan yaron, yanzu sai ka ga yaro sai a ce wannan ai ɗan gidan wane ne.
Mm.
Kowa yana alfahari a ce wannan wanda ya fito daga gidan wane kaza.
Mm.
Wanda aka ga wani yaro kai wanda yake wani abu abin da ya kamata ko harka ta addini, yana jan sallah a masallaci ko wani abu, kowa zai rinƙa ganin cewa wannan dama a ce ɗana ne.
Mm. Mm. Yaron yana burge abin nan al'umma.
Yana burge al'umma da sauransu.
Mm.
To sai sa matasa yanzu matasa suna da wani tunani ta kan cewa yanzu misali kamar karatun addini.
Mm.
Yanzu a cikin ƙalubalen da ake fuskanta kenan, yanzu matasa za ka ga mutum ya fara karatu. Rimi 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 ya fara karatun addini, amma saboda shi karatun addini idan mutum bai yi da gaske ba, saboda kamar ita dama duniya an zagaye ta da abubuwan da mutane zuciya ba ta son ta.
Mm. Na shi eh ita aljanna makare kenan.
Kamar ita aljanna kai tana zagaye da abubuwan da zuciya ba ta so, yawwa.
Mm.
Ita kuma wuta tana zagaye da abubuwan da zuciya ita kuma sha'awa sha'awai na duniya.
Sha'awa sha'awa. Mm.
To sai isa matasa kuma sai su rinƙa gani yanzu kamar misali karatun addini.
Mm.
Yanzu idan mutum, yawwa, an fi son yanzu mutum kamar abu lokacin da yake ɓata akan wayar hannu, da zai minimizing ya rage wannan lokacin, da zai mamakin abin da zai samu ta hanyar wannan lokacin.
Fi son holewa kawai. Mm. Mm. Shi yasa nake so ka ɗan taɓa wannan ɓangaren maganar da na maka na tambayar cewa matasa akwai wasu abubuwan da suke gabatarwa na rashin girmama manya a wannan ɓangaren. Kaga kamar social media da kai magana ko wayar hannu.
Na'am. Na'am.
Shin akwai wannan?
Na'am.
Shi ne.
Kamar misali social media, kamar yanzu abubuwan da suke ta faruwa ma, yanzu mutum za ga matashi ne ba wani babba ba sosai, amma zai ga mutum mai mutunci mai girmansa zai hau social media yi ta zagin sa, ya zage shi tun daga sama har ƙasa.
Mm. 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 Mm.
Yi wa kansa bidiyo kuma yana ganin shi wannan abun ma ba komai ba ne a gare shi. Sai dai yana ganin Allah ya bashi wata dama ko ta dukiya ko ta wani abu dai na daban dai na fannuka na rayuwa.
Mm. Mm.
To sai ga kowa ma ba shi da mutunci in dai ba wanda ya ga dama ya ware ba a ganinsa.
Mm. Mm.
To sai sa wannan abu yana da hatsari sosai ta kan cewa su manya a cikin al'umma su ne jagaba, su ne ya kamata a ce suna tafiyar da harka ta al'umma.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Idan aka dawo,
Tunda akwai tajriba da ake magana, experience ko da ake magana.
na'am, yawwa, kamar yadda Bahaushe ya ce yawwa, abin da babba ya hango ko da yaro zai hau dala da Gwauron Dutse, to shi ba zai gano su ba.
Eh, wanda ya riga ka yake mai abin nan mai shekaru. Eh, ba wai maganar dutsen ka je ka hau ba, yanzu in ka hau dutsen ai za ka hango wani abu ko kaga wannan ba yauwa eh eh.
Na'am, yawwa, za ka hango. To amma ana magana akan tunani ne, hankalto abu. Yanzu abin da babba ya hankalto ya gaya mutum, to zai mamaki, sai rinƙa mamakin wannan abun, amma sai abin ya faru to sai ya san cewa tabbas wannan abun tunani ne mai kyau.
Mm. Na mm. Mm. Akwai yau da kullum gaskiya.
Yawwa, to akwai yau da kullum.
Mm.
Sannan kuma akwai yanzu matasa a unguwa Yanzu har kamar abun ya kai cewa yanzu a gaban mutum ma babba unguwa, matashi sai iya a gabansa ya masa rashin kunya, ya zage shi ma, wannan abun ma ba komai ba ne a wajensa.
Subhan.
To yana ganin kamar saboda in ma an kai shi ƙara a gida ba abin da za a yi, ko kuma yana ganin cewa wannan ɗin ai shi ba shi da kamar wani mahimmanci ma da a wajensa kamar na saboda yanzu akwai wanda bayan bawan Allah da idan mutum ka gaya masa wata magana wacce ba ta dace ba da iya wannan abun, baka sani ba waliyin Allah ne.
A wajensa, tunda ba babansa ba ne.
Idan Allah ya fushi da kai irin wannan abun, sai Allah ya nisanta ka da rahamarsa ta sanadiyar wannan ɓata wancan da kai ba da haƙƙinsa ba komai ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Yanzu abubuwan za su yi ta faruwa. Yanzu kamar misali yadda siyasan nan ta matsu, kaga mutum duk girman mutum in dai ba yanzu kamar aikin zaɓe, duk wanda aikin zaɓe zai daɗa ganin yanayin yadda abubuwa, na'am, yadda abubuwa suka daɗa dibibice.
Mm. Tunda ku kun je ko?
Yanzu kamar a layin bin zaɓe, babba mai girma, babba sosai, amma masu shekaru amma ana ware musu.
Mm. Masu shekaru tsofaffi ba a ware musu,
Amma irin wanda kamar misali matasan sai su zo suna musu, su ma fa ba ma fa su yadda ba, ai su ma babba ne. Wai yanzu har wani magana yake akan cewa ai wa'incan ɗin da ake gani su ma yanzu sun taso sun kawo, su ma sun yi ƙarfin, ai duk wani abu da wancan za su iya yi su ma su iya yi, akan me za a ce
sun kawo su ma. Ba mutuntawa. Kuma ya kamata a ce wani waje ne, kamar yadda nake yawan faɗa, in babba ne ya zo a bashi waje ya je ya yi, a girmama shi, a risina, a kauce.
a ba shi waje na daban. To amma yanzu wallahi mutane sun daina wannan abu sosai, saboda yanzu mutum wai kamar yadda na faɗa, abin da ake ta faɗa shine mutum zai ce ai ba ci da sha yake ba mu ba.
Kamar yadda za ka ga a da, yadda muka sani, in ko yara ba da suke a unguwa aka ce ga babba na ya to, sai a ce ku dakata a wuce, a dakata a wuce, ko sabis ko bal.
Na'am, na'am, na'am.
Amma yanzu in babba ya to ba ruwansu da shi, sai su buga masa bal ɗin ba.
Wallahi sai ma a buga masa bal ɗin ma.
Eh, amma da sai ya nisa an ce a tsaya a dakata, in ya wuce sai a ci gaba.
Na'am, saboda ni tabbas
To kaga duk wannan, ko in ya to a kauce, amma yanzu sai dai su shi kauce musu, sai dai ya kauce musu.
saboda na yanzu babu wannan abu sosai. Saboda ni kaina yanzu lokacin tun muna ina ƙarami wani abu ya taɓa faruwa a kaina irin wannan abu.
Na.
Lokacin wani mun taho ni da abokina sai muka fara irin cacar baki, muka fara rigima da shi.
Mm.
Sai yake ce sai muka fara faɗa, wani sai ya fito, matashi ne a unguwarmu, sai ya fito sai ya riƙo mu sai ya mammare mu.
Mm.
Ya mammare mu ba abin kawai sai muka ba abin da muka ce masa, sai muka ce ku wuce ku tafi masallaci. Dama da magariba ne muka tafi masallaci.
Mm.
Washe gari ina fitowa na dawo daga makaranta na canzo kaya na fito masallaci, kawai sai na ga ƙannan da ƙaninsa da wani sai suna suma suna faɗa.
Mm.
Sai na riƙo su, shi ma sai gashi ya fito daga gida kuma ni ma sai na riƙo su sai na daddalla musu mari.
Mm.
To wallahi ko kallo na bai ba. Saboda ya san ni ma jiya ya yi mun kuma ban nuna komai ba, saboda na san cewa yauwa a gaba da ni yake.
Kuma baka rashin kunya ba ko abin nan. Mm.
To shi ma don haka dan yanzu na yi wa ƙaninsa, to shi ma ba zai ce komai ba. Amma saɓanin yanzu, yanzu ba ma saurayi ba, babba a unguwa zai tsawatarwa da yaro.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi wani ta misali ta kai ga cewa ma ya dakan musu yaro, ai sai wani ya iya kaiwa kotu. Wani akan shi akan me za a taɓa masa ɗa?
Mm.
Akan me za a taɓa masa ɗa?
Na.
Har ya kawo an dake shi ma da sauransu.
Mm. To kaga wannan duk matsaloli ne wanda suke bai kamata ba.
Wannan duk matsaloli ne wayanda abubuwa.
Akwai matsala ta na ƙarshe rage?
Yau akwai kuma misali kamar su kansu iyaye, akwai kuskuren da iyaye suke yi wajen tarbiyyar yara.
Mm.
Yanzu akwai lokacin da ake ce kamar wannan shabun lokacin da matashi yaro ya taso tun yana asabi, tun ya taso yana jariri ya sabo yana ƙarami ya fara tasowa ya zama dai ya taso kawowa gaba ta saurayi.
Mm. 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 Mm.
A wannan lokacin, a lokacin idan ibtida'iyya, mutawassit kamar sanawi da primary da secondary da har senior ma ake so ya gama, ya gama, na'am.
Mm. Mm. Sun da marahil ɗin nan da ake magana. Mm.
Sannan idan hadda Alqur'ani ake so ya yi, na'am, ya gama.
Adolescence ko? Mm.
To a wannan a daidai wannan lokacin idan aka kuskure a tarbiyyarsa, to a wannan lokacin zai idan kuma ya kauce to daga wannan lokacin to shi ke nan an samu matsala, an rasa shi.
Mm. Daga wannan lokacin shikenan an rasa shi. Mm.
Dawowarsa za ta yi wahala sosai da sosai.
Mm. Mm.
To sai sa a wannan gaɓar iyaye ya kamata su tsawatarwa da 'ya'yansu, su sa ido a kan 'ya'yansu sosai da sosai.
Su sa ido kin.
Kuma sannan har ga Allah yanzu tarbiyyar da iyaye aka yi musu ba ita suke yi wa 'ya'yansu ba.
Mm.
Yanzu da yaro ana taso da shi akan sanin mahimmancin karatun addini da mahimmancin girmama na gaba.
Mm.
Amma yanzu yaro ana fara taso da shi abin da za a fara nuna masa shine nemi kuɗi.
Mm. Mm.
Bacin ma karatun shi bai nemi kuɗi yanzu yadda zai tsaya da ƙafarsa, ya yi wa kansa abubuwa da sauransu.
Mm. Tunda duk muna ba da irin waɗannan misalan da mu akwai inda muka sani da in ka je sai ka cire takalmi.
To ana yauwa ana son yauwa yaro.
Da in za ka wuce sai ka cire takalmi.
Kuma wani waje za ka wajen babba haka, eh, sai ka cire takalmi ka shiga abun nan saboda girmamawa.
To amma yanzu gabaki ɗaya, yauwa, za a ga yaro yana, akwai lokacin da yaro kana gani yana shan wata wahala don wannan wahalar ta gyara shi ya zama mutum na gari.
Mm.
Amma sai iyaye su kasa jure wannan wahalar.
Mm. Mm.
Sai su rinƙa yaro sai yayi abin da ya kamata a kwaɓe shi.
Mm.
Amma wai don kar a kwaɓe shi ya kuka, sai iyaye su rinƙa cewa ai a ƙyale shi, yaro ne, yaro ne.
Mm. Sai a ƙyale shi. Mm. To ka ga daga wannan yaro yaro ɗin ne?
To a wannan lokacin ne daga yaro yaro ne, to ba za ka ankare ba zai zama girma.
Mm.
Lokacin da yake ƙarami ka ƙi yayi kuka don ya gyara shi, ya sha wahalar da za ta gyara shi.
Mm. Mm.
Amma kuma da ya taso ya girma, mutum shi ne na farkon wanda zai fara yin kuka.
Ba zai tanƙwaru ba kuma a wannan lokaci.
Yauwa, a wannan lokacin shi ne na farkon wanda zai fara yin kuka a kansa.
Eh, ya fi kowa baƙin ciki. Mm. Mm.
To sai sa da yaro, wannan yaro namiji da ta mace kenan.
Na'am. Mm.
Sannan lokacin kuma da suka taso wannan yanayin suka zo yanayin wajen girma, to tarbiyyar namiji da ta mace ma tana bambanta.
Mm. Na'am.
Yanzu shi namiji akwai lokacin da a wannan lokacin yanayin kula da za a sa masa tana da yawa sosai, amma kuma ta mace ta fi yawa a wannan lokacin.
Mm. Sai an tsananta sosai ita fiye da namiji kenan.
Sai an tsananta sosai da sosai ta kan cewa yauwa yanayin yadda za a ga yanzu kamar matasa mata da suke tasowa tarbiyyarsu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm. Na'am.
Kaɗan ne daga cikin mata yanzu waɗanda suke da kunya.
Mm.
Wanda cewa kunya da ake gani ita ce kamar
To wai me ya kawo rashin wannan kunyar misali tunda ka taɓo wannan?
yauwa. To su mata dama abin da ake so, ana so a taso da mace tun lokacin da take ƙarama a nuna mata mahimmancin addini a wajenta.
Mm.
A nuna mata mahimmancin saka hijabi. A nuna mata mahimmancin suturce jikinta.
Mm. Abin ya bi jikinta kenan tun tana ƙarama.
Yauwa, abin ya bi jikinta.
Kar a ce wai sai ta girma, in tana ƙarama a ce ai yarinya ce kar a sa mata ko?
Tun yaro, yauwa, tun yaro, yauwa, tun yaro yana ƙarami akwai wanda yake ya zo ya siyi kaya, matarsa ta zo ta siyi kaya, ta ce idan ya dawo mahaifinsu zai gani.
Mm.
Mahaifin yana dawowa ya ce a mayar da su, ba za a sa 'ya'yansa wannan kayan ba. Ce ai yara ne, ce eh yaran.
Mm.
To sai sa yaro tun yana ƙarami ake taso da yarinya akan a koya mata saka hijabi.
Mm.
Idan koda ta girma za ta ga wannan hijabin ba komai ba ne ba.
Ta saba. Mm. Gaskiya ne.
Amma yanzu wai sai ka ga yara sai za su je maƙota sai su saka hijabi, in kuma za su fita biki ko titi sai a ɗauko ɗan ƙaramin mayafi sai a maƙala.
Gaskiya ne. Wannan al'adar su ce haka ne. Har matan manya ma ba wai abun nan ɗin ba.
To yanda abubuwa da suke faruwa, yauwa, ba ma sai wannan ba sai yara to amma abin yana canzawa.
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu kamar mu yana Sheikh Pantami abin da yake faɗa yake cewa yanzu da doya, yanzu ana ganin kamar doya da ake gani, doya ana zube ta ne akan titi. Ba a damu da ita, kawai za a zube ta kai ka zo ka siya, ba wani leda ba komai, to sai sa ba ta da wani daraja sosai.
Mm. Ba leda ba abun nan. Mm.
Amma yanzu ce ka kalli gold, ba yadda za a zo siyan maka da gold kamar zinare kenan ka gan shi a bakin titi a zube.
Gaskiya ne. Ka gan shi a bakin titi a zube.
To su mata kamar haka suke.
To.
Mata kamar zinare ne wanda ya kamata a ce a suturce su.
Mm. Mm.
A suturce su, a nuna musu mahimmancin kula da yanayin kamar jikinsu da sauransu ba ko da yaushe.
Masha Allah. Mm. Eh, to wannan abubuwa sun yi kyau gaskiya.
Na'am.
To duba da lokaci, wane saƙo za ka bayar na ƙarshe musamman ga su wanda ake tattauna a kansu, musamman matasa?
Na'am.
Duk da dama yawanci shirye-shiryen namu sun fi rinjaya a gare su da sauran al'umma, wane saƙo za ka ba su cikin minti 1 zuwa 2?
Na'am. Na'am. To ni babban saƙona a wajen matasa shine ko da yaushe idan aka ce wannan matashi ne, abin da ya kamata ka fara lura a rayuwar mutum shi ya lura da shi shine ya san cewa yanzu ya fara zuwa wani gaɓa da zai tsaya gina rayuwarsa.
Na'am.
Rayuwarsa ta wannan lokacin tana da alaƙa da rayuwar da zai yi a gaba.
Mm.
Yanzu idan matashi ya tsaya ya gina rayuwarsa, ya tsaya ya yi karatu, karatun addini dama dole ne, dole ne akan mutum.
Mm. Mm. Mm.
Idan mutum ya tsaya ya yi karatun addini ya san saboda shi jahilci da ake gani ba uzuri ba ne ba.
Mm.
Ba yadda za a yi mutum bai san yadda ake yin sallah ba. Ranar tashin alƙiyama ya je ya ce wa Allah bai san yadda ake yi ba.
Bai sani ba. Mm.
Ba uzuri ba ne ba. To sai sa dole ne karatun addini, sannan sai kuma karatun boko.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Idan mutum ya samu dama ya karatun boko to ya tsaya ya yi shi da kyau. Idan kuma mutum bai samu damar yin karatun boko ba to ya samu wata sana'a mai ƙarfi.
Mm. Mm.
Ko da kuma koya sana'a take, matasan yanzu suna raina sana'a.
Mm.
Sai su ce ai wannan sana'ar ai ba ta wani kawo kuɗi, ƙarama ce.
Ba ta ƙarama ce ko? Mm. Mm.
To dama ai shi ko da yaushe kamar gini ne, za a fara gini ne ta sama ba a foundation ba. Ai dole ne sai an fara rainanta a kaɗan kaɗan to sai yayi yawa.
Dole sai an fara kaɗan kaɗan kenan ko? Sannan sai girma.
Kamar yadda ya ce Bahaushe ya ce mahaƙurci mawadaci.
Eh.
To a yi haƙuri a riƙe sana'a komai ruwansa har ma ya sa ya sha ruwansa.
Mm. Mai haƙuri kan dafa dutse ko? Har ya sha romonsa ko ake cewa?
To yauwa, na'am. To sai sa ko ya ƙaramar sana'a take a riƙe ta, a yi haƙuri.
Mm. Na'am.
A ci gaba da yi, in sha Allahu wataran za a je wata gaɓa da ba a tunani wanda Allah zai sa wa abin albarka sosai da sosai.
Eh, to masha Allah. Ah, duba da azumi, shi ma to zan so dai minti 1 ka ba mutane shawara ga azumi bai fi kwana 2 3 ba ya rage, wace shawara za ka ba su su yi riƙo da wannan?
Na'am. Na'am to. Na'am. Na'am, to yanzu kamar azumin watan Ramadan yana ƙarasowa, wanda shi azumin watan Ramadan shine dukkan cikin watanni na musulunci.
Mm.
Ba wani wata wanda ya kai watan Ramadan. Dukkan wani azumi da ake yi, ba wani azumi da ya kai watan Ramadan. Daɗin daɗa dukkan wani darare da ake yi, daren da ya fi kowane shi daren Lailatul Qadri kuma shi ma a cikin watan Ramadan yake. To sai sa a wannan watan ake 'yanta mutane daga wuta zuwa aljanna.
Na'am. Na'am.
To sai sa wannan wata ne mai muhimmanci sosai da sosai. Mutum ya tsaya ya ribace shi ta kan cewa idan ya ga wannan bai sani ba idan zai ga na gaba.
Gaskiya ne, tunda kaga kamar yadda nake magana yanzu ga wani yaro.
Na'am, kamar yanzu wannan ya yi wa ya taɓa tunanin ba za a yi azumi da shi ba.
Eh. To. Eh, subhanallah.
To amma kuma gashi yau jiya lafiyarsa ƙalau an tashi ya rasu.
Mm, ya rasu.
To sai sa yauwa, to sai sa duk akwai irin misalan nan na mutuwa bagatatan ɗin nan da mutane su lura da su za su mori lokacin su, su gyara rayuwarsu.
To kaga irin wannan. Eh. Mm. Gaskiya mu gyara rayuwar mu gaskiya.
To sai sa watan Ramadan abubuwan da yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so a cikin watan Ramadan shine yawaita karatun Alƙur'ani.
Eh. Mm. To masha Allah.
To idan mutum yana so ya ribaci lokacinsa sosai a cikin wannan watan da tilawa ta Alƙur'ani sosai da sosai yadda ya kamata.
To masha Allah, muna godiya da wannan ziyara.
Yawaita Alƙur'ani.
To zan so in amfani da wannan dama wajen sanar da al'umma, musamman masu bibiyar mu a wannan tasha mai albarka, akan tafsir na karatun wannan na watan Ramadan da muke gabatarwa duk shekara.
Na'am.
To insha Allahu muna nan 1 ga watan Ramadan za mu fara shi, kuma kai tsaye za a dinga ganin sa a wannan tasha mai albarka ba tare da wata matsala ba. Duk ranar da aka gabatar directly za a gan shi an ɗora shi tun daga farkon Ramadan har zuwa abin da ya sawwaka kamar yadda muke gabatarwa insha Allah, tare da wanda yake ja mana baki za a ga wannan karatu insha Allah, da kuma sauran darussuka dai da ya shafi Ramadan za a gan mu a daidai wannan lokaci. To babban baƙo, muna godiya da kuma abin nan.
To na gode sosai, Allah saka da alheri da wannan dama da aka bani.
To masha Allah, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya sake kai mu, idan an gayyata kuma za a samu dama.
Na'am insha Allah.
Eh, to muna godiya ƙwarai da wannan ziyara da aka kawo da kuma ba da lokaci aka zo aka tattauna akan wannan batu wanda yake muhimmi. Muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Da ƙarshe muka kawo ƙarshen wannan tattauna a daidai wannan lokaci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Na'am.
To Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na'am. Amin.
Masha Allah. Allah.